Da mutum zai yi ikirarin cewa Allah bai da adalci, kamar yadda za ga ana fitowa ana cewa rabon gado tsakanin maza da mata. Kun fahimta? Rabon gado tsakanin mata a daidaita, maza a ba su kaso biyu, mata a ba su kaso nawa? Ɗaya. Wani ya zo ya ce gaskiya akwai rashin adalci a cikin wannan, ya kamata a daidaita rabon gado tsakanin mata na maza. Duk wanda ya shiga wannan harkan ya fita musulunci, saboda daidai yake da kace ma Allah bai da adalci, domin shi Allah ya faɗa haka, lizzakari mithlu me hadhil unsayayn, kuma Allah ya san dalilin da ya saya haka. Ko babu dalili dai dole ka sallama, dan Allah ne ya hukunta. To in mutum ya zo ce ai shi babu adalci cikin hukuncin Allah, wallahi ya kafarta kada'an, ya kafarta. Kuma za ka samu cikin irin wannan musiba ba zai ga musulmai ne fa a ciki fa su ma suke dumu-dumu. In mutum musulmi ne an kawo wannan dokar, ba zan gaya muku ba za su gushe ba suna kawo duk abin da zai hantare musulunci. Ku daina tunanin mutanen nan za su saurara. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta me hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Wallahi ba za su gushe ba suna yakan ku har sai sun sa ku yi ridda kun ba addinin ku. Kun fahimta? Ba za su gushe ba suna kawo abubuwan da zai zama ba an kawo ba ta magana rabon gado. Ai shekarun baya an kawo, ai nan liman ya ta yin huɗu ba a tashi tsaye, a je a yi waye, a je a yi waye, a je a yi waye, a kawar da duk wannan ƙudurin nasu. To duk ran da wani abu ya taso muka yi shiru da bakin mu ko to sai sun tabbatar da shi. Yanzu ga wata musiba ya sake tasowa. Na faɗa muku, ina faɗa muku a koda yaushe, ni tun da nake ne ban taɓa ganin daƙiƙan mutane ba irin kiristocin Najeriya. Daƙiƙai ne, daƙiƙai ne, ba su san rayuwa ba. Yanzu kamar lauya ce, lauya ne wanda yana da hankalinsa ya san me yake yi, wai ya zo ya taso ya ce wai rubutun larabcin da ke cikin alkur'a, cikin kuɗi, cikin naira 500 da 1000 ko da 200, a cire shi, a cire shi, domin ƙasar Najeriya ba ƙasan musulunci ba ne. Akwai alamun wayewa tare da wannan lauya? Akwai alamun sanin abin da ya kamata tare da wannan lauya? Allah ya yi gaskiya sai sa ya ce wala ya zaluna me yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum. Ba za su gushe ba suna yakan ku sai sun sa ku yi ridda kun ba addinin ku. In ba jahilci da rashin sanin abin da ya kamata ba, shi turancin yaranmu ne? A turancin yaranmu ne? Ba yaranmu ba ne. Tunda abin haka ne, a cire turancin sai a ɗauko yaranmu sai a sa. Kuma wannan dalilin da ya sa aka kaga an sa wannan rubutun ajami ne ma fa. Ajami ne ma, ba wani abu ne a ce wani addini addini, ajami ne. Kuma an yi shi ne saboda wanda ba sa jin turanci a wancan lokaci su riƙa ganewa, saboda lokacin ana rubutu da wa ajami. Amma wannan lauya ya ce shi ya kai kara CBN, lalle lalle ta cire wannan symbol din na larabci, a cire shi, domin a ƙasar Najeriya ba ƙasar musulunci ba ne. Sai ka duba ka gani, shi kuma ambulance na asibiti cross ne ko ba cross ba? Shi ma a cire shi. Ba shi kenan ba? A cire shi, a cire shi. Sannan ka duba kuɗaɗen da ake amfani da shi na Najeriya ne kada akwai magana a rubutun larabci? Hatta kuɗin Isra'ila ba ita ce ƙarshe ba? Isra'ila wannan da gaske ina ce haka ne, kuɗin Isra'ila akwai rubutun larabci ko babu? Saboda shi dakiki ne, bai san abin da ya kamata zai zo ce yanzu duk matsalar da muke fama da shi a Najeriya ba matsalar da ta tsole mishi ido sai wannan. Kai kasance ana zaman banza a Najeriya, wallahi Allah ana zaman banza a Najeriya. In ba haka ba ai muna da matsaloli wanda suke wannan ba wanda ya damu da shi, kowa yana harkokinsa. Kawai ka taso dare ɗaya ka zo ka ce wai ko wannan abin bai yi ba a cire shi. Yanzu ba mu da matsalar insecurity a ƙasar nan, me yasa ba zai magana akan wannan matsalar ba? Kawai duk abin da zai tada hankalin mutane shine za su yi, duk abin da zai hargitsa ƙasa, hana ƙasa zaman lafiya shine za su yi. Yanzu ga ambulance ne, cross ne kake gani gashi nan. Ƙasar Najeriya ƙasar Kiristoci ne? Ba ƙasar Kiristoci ba ne. Da haka idan gwamnati tana ji, mun san kuma sako na isa. Da haka abin da ya faɗa mun karɓa, mun yadda a cire, amma a cire wannan cross ɗin ame a ambulance ma. Ba shi kenan ba, sai a yi balance. Ba mu ce kar a cire ba, ba mu ce kar a cire rubutun larabci ba, a cire, domin da shi da babu shi mu ba kuma yake kara mana ba.
Ga hutun ranar Asabar da Lahadi, akwai wanda ya taba complain a matsayin shi na musulmi cewa shi baya da hutu? Juma'a yana daga cikin rana mafi daraja a wajenmu da ake buƙata musulmi ya mai da hankali wajen bautan Allah, amma babu hutu ranar Asabar da Lahadi akai. Wani musulmi ya taba tashi ya ce wai kasan Kiristoci ne, amma a cire Asabar da Lahadi da mu ma a sa mana Juma'a tunda an sa Asabar Lahadi? Wa ya taba wannan? Babu wanda ya taba yi. Yadda za ka gane cewa shin a Najeriya musulmai ne ke tada hayaniya? Su ne da aka mabu ne musulmi ko ya san su zaman lafiya ake yi. So rashin sanin abin da ya kamata ne ba a so a zauna lafiya. Amma wannan lauya ya tabbata cewa daƙiƙi ne, bai san aikin shi ba, bai san aikin shi ba. Muna gaya muku ba za su gushe ba suna ɗauko duk abin da suka san zai zamanto cewa sha'air ne na musulunci. Kuma har in ba lalacewa ma na musulmai, lalacewa mu da ya kawo wannan ai sai bango ya tsage kadangare ke samun wajen shiga. In ba haka ba, mutanen da ƙasan nan a cikin 100 muna da kashi 70 da wani abu suke da sauran kasan, amma su yi magana su ce kaza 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 kaza. Na ji daɗin da amsar da CBN ta ba su cewa ba za su cire ba. Kuma za ka ga a sha mamaki ba, za ka ga wannan abin ba, za ka ga mutanen ba su damu da shi ba, da a cire ko ka a ci ba su damu da shi ba. Shi yasa wancan mai yan malfan da ya zo, ai ba shi ne abin da ya fara yi ma ₦100 kenan. Da aka je ina ne, Isra'ila ne ko ina ne, aka canzo ₦100, da aka dawo da ita akwai rubutun Larabcin? Akwai ko babu? Babu, sun cire. Duk sabon ₦100 da kake da shi ka kalle shi ba rubutun Larabci. Me magana? Ba mi ba. Abin wani lokaci akwai abin da bai dame ba, amma wani lokaci abin akwai cin fuska. Dole sai an riƙa yi ana tauna wato tsakuwa don aya ta jiwa ta ji tsoro. Amma wannan abin shirme ne, shiririta ne. Bai kamata gwamnati ta saurari wannan shirman ba. Muna da matsaloli da suka fi shi yawa a Najeriya, saboda haka fuskanci wannan matsalolin. Amma ƙin musuluncinsu, ka je ka duba ƙasashe na waje da sauransu, za ka samu sun fi su waye. Ainihin Najeriya gidadanci ne gidansu da jahilci, amma ka je ka duba Kiristocin da ke ƙasan waje sun fi su fahimta addini. Amma Najeriya da kake ganin ta, gidadanci da baƙin kafirci shine mamaye su da rashin sanin abin da ya kamata. Allah ya shirya. Da haka gwamnati ya kamata ta duba ta gani, ba mu yadda a cire rubutun ajamu ba. In an cire to a cire cross a cikin ambulance, sannan a sa mana Juma'a a cikin wa, a cikin ranar hutu na weekend a sa mana shi. In kuma an yin haka aka ce an biye musu, to kullum mu muna zaune kawai zaman kashe wando muke yi. Kullum sai su ta kawo abubuwa, mu kuma muna zaune kawai ba abin da muka sani sai aljihunmu, sai matanmu, sai 'ya'yanmu. Amma da abin da zai zama ci gaba ne ga addininmu da ƙasan, ba abin da ya dame mu da shi. Kana fara magana zai ga dan uwanka musulmi zaka je na cewa bai kamata ka raka maganan addini ba. Dan uwanka musulmi zai fara magana. Akwai wani muna magana da shi, ce shi Najeriya yana son ƙasar Najeriya, yana son ƙasar Najeriya, amma wallahi Najeriya sai a hankali. Ba fa dan Najeriya ba, yana zaune a Amerika. Yake gaya ma wace wallahi malam ƙasar Najeriya ina son ta. Ya ce dan so a ce na zo na, ya ce da duk duniya ba ka son nake so bayan Makka da Madina kamar Najeriya. Ya ce amma matsalolin ta sun yawa ne. Ya ce mashi mu ma ɗin ma haƙuri muke da ƙasa.